Ya kai miliyan 185, kuma za a baiwa ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa ne da kuma waɗanda ba na gwamnati ba waɗanda ke ayyukan ceto a can. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai kai ziyara Turkiya don gane kansa irin mummunar barnar da girgizar ƙasar mai ƙarfin 7.8 ta haddasa. Ya ce sabon tallafin zai taimaka wajen siyo abubuwa irin su barguna, katifu, abinci, rigunan sanyi, tantuna da kuma kayan amfanin yau da kullum a matsugunai. Manzan Amurka Isra'ila ya ce ya kamata Firaminista Benjamin Netanyahu ya bi a hankali wajen yin garan bawul ga ɓangaren shari'a, idan ba haka ba zai yi wuya Amurka ta iya taimakonsa wajen inganta dangantaka da Saudiya ko wajen ɗaukar mataki kan Iran. An kwashe makonni ana ta gardama kan shirin gwamnatin Netanyahu mai ra'ayin riƙau na yin wasu sauye-sauye a ɓangaren shari'a, wanda masu suka ke cewa zai illa ga tsarin hana kama karya a demokaradiyyar ƙasar. Mai yiwuwa yau Litini Majalisar Dokokin Isra'ila ta kaɗa ƙuri'a ta farko daga cikin jerin ƙuri'u uku kan wani ƙudurin doka wanda zai ƙara ma gwamnati ikon wajen zaɓar alƙalai, a yayin da kuma zai iyakanta ikon kotun koli wajen soke doka, saɓanin matsayin ɓangaren zartaswa. Hukumar saka ido kan makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya jiya Lahadi ta ce tana kan tattaunawa da Iran kan sakamakon binciken da aka yi kwanan nan a ƙasar, jim kaɗan bayan da mujallar Bloomberg ta bankaɗo cewa an gano cewa an inganta ma'adanin uranium da kashi 84 cikin 100, wanda hakan ya yi kusa da matakin zama makamin yaƙi. Tun daga watan Afrilun shekara ta 2021 Iran take ta ƙara inganta ma'adanin uranium zuwa kashi 60 cikin 100. Watanni 3 da suka gabata ma ta fara ingantawa zuwa wannan mataki a wata tasha ta biyu mai suna Fadau, wadda aka gina ta cikin wani tsaunin da aka fafi. Kashi 90 cikin 100 na inganci shine matakin zama makamin yaƙi. Hukumar IAEA na sane da rahotannin kafafen yada labarai na kwanan nan game da batun inganta ma'adanin uranium a Iran, a cewar hukumar ta saka ido kan makamashin nukiliya ta ƙasa da ƙasa ta kafar Twitter.
To an jima kaɗan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Amma yanzu bari mu je ga rahotonmu na musamman na yau akan siyasar Najeriya daga matakin jihohi, a daidai lokacin da babban zaɓen ƙasar ke karatowa. A yau za mu mai da hankali ne akan jihar Oyo da ke kudu maso yammacin Najeriya, wanda babban birnin ta Ibadan ke zama birni na uku mafi yawan al'umma a Najeriya. Ga dai wakilinmu Hassan Umar Tambuwal da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Talaka ka bar kuka, kuri'ar ka 'yancinka, ka riƙe makamanka, ita za ta cece ka.
Talaka ka bar kuka.
An haifi gwamnan jihar Oyo, Injiniya Oluseyi Abiodun Makinde, ran 25 ga watan Disamba na shekarar 1967 a Ibadan. Seyi Makinde, kamar yadda aka fi kiransa, ya kama mulkin jihar Oyo ran 29 ga watan Mayu na shekarar 2019 bayan da ya lashe zaɓen gwamna a tutar jam'iyyar PDP. Kuma har yanzu yana neman a sake zaɓen sa karo na biyu a jam'iyyar ta PDP. Kafin ya ɗare kujerar gwamnan jihar Oyo, ya riƙa mukamai da dama a kamfanonin mai da gas. Injiniya Seyi Makinde na jam'iyyar PDP da mataimakinsa Bayo Lawal, sai Chief Teslim Folarin da mataimakinsa David Okunlola na jam'iyyar APC su ne suka fi ƙarfi a cikin 'yan takarkarin gwamna a jihar Oyo. Jam'iyyun UPN, NPN, AD, APC da PDP sun yi mulki a jihar Oyo. A ranar 3 ga watan Fabrairu.
Na shekarar 1976 ne aka kirkiro jihar Oyo daga lardin kudu maso yammacin Najeriya, wato Western Region. Kana babban birnin jihar Oyo shine Ibadan. Jihar Oyo dai tana da faɗin ƙasa har na murabba'in kilomita 28,454. Ta yi iyakoki da jihohin Kwara, Osun, Ogun da kuma ƙasar Jamhuriyar Benin. Jihar ta Oyo dai tana tinƙaho da cewa a nan ne aka fara kafa gidan talabijin na farko a ƙasashen Afirka. Kana a nan ne aka fara yin jami'ar farko, wato Jami'ar Ibadan. Jihar Oyo mai ƙananan hukumomi 33 tana da yawan jama'a har mutane 7,840,864 a bisa alƙalumman hukumar ƙidayar jama'a ta ƙasa, wato na shekarar 2016. Wasu 'yan Najeriya mazauna jihar Oyo sun yi magana a game da zaɓen mai zuwa.
Sunana Fatima Bola. Mu abun da muna so lokacin zabe a samu tsaro, saboda in babu tsaro ba za mu fito mu yi zabe ba. Saboda can baya a nan Ibadan an saya da jima da fada ana kashe mutane. In babu tsaro fa zabe zai wahala.
Ni ne Aliyu Gwade mai injin. Amma mu hoton mu dai idan an kalkawali idan ana cikawa, to amma sai a yi ta zaɓe ana cewa za a yi mu kaza, za a yi kaza, ku zaɓe mu. Bayan an yi an gama kata su ta biya, ba kuma ganin kowa. Aikin da aka ce za a yi muku kuma ba za ku kuma ganin wani aiki an yi shi sai bayan shekara 4 sun kun sauka, sannan su kuma dawo ga talakawa suna neman cewa ai lokacin kaza babu kuɗi ne ba kaza kaza, sai ai ba su zo suka shiga alƙawari ba. To shine a matsalar mu da wannan mutane.
Tsakanin shugaban ƙasa, gwamnoni da kuma 'yan majalisa, wanne kake ganin ba su cika alkawali idan an zaɓe su?
Ba su cika alƙawari, saboda haka shugaban ƙasa zai ce zai muku kaza, gwamnati su ma za su dan su alƙawari, za su jihohin su kaza, su ma abin sanatoci za su zo ce mun an zaɓe mu za mu zo mun zo alƙawari kaza. To amma aka yi ɗin nan kowa ba wanda zai haka za zo ya cika alƙawari.
Sunana Abule.
To kai kuma menene damuwarka a wannan zaɓe mai zuwa?
Ni damuwa na shine duk inda sanuwar gaba ta sha ruwa nan ta baki sha, saboda yanzu ba shi ba ne, ga zaɓe ya gabato, kowane ka ga to sai alƙawalin ƙarya. Duk lokacin da suka to suka tsara muku kuka hau suka taya suka ci, to kowa buƙatar gidansa yake, babu wanda ke dubin talaka yanzu. Ga ka dubi irin yadda muke gwagwarmaya muka zaɓi Buhari, abubuwa duka yanzu gashi kowa yanzu jiki ne ya gaya mai.
Kana nufin Buhari bai cika muku alƙawarra ba ko kuma bai muku abubuwan da ya kamata ba?
Ai ba zata an kai, saboda wallahi irin yadda dai mun kai gehen Buhari muna ganin cewa abubuwa za su ta yi, duka abubuwan sun dawo sun lalace. Kada Allah sa maimaita.
Yan takara masu zuwa daga jam'iyyu da dama, da a ce ka nemi buƙata gare su, me za ka ce?
To wace buƙata zan nema gare su? Saboda komai buƙatar da ka zo ka nema ana iya ce ma nan an yi ma, amma da an daga shi kenan an wuce da kai.
Sunana Alhaji Sama'ila 1000 Sabulu. Abu bukatan mu a kwanan sabon da za a yi na president da na gwamnoni da na senator da na rep da na House of Assembly. To zaman lafiya muke so. Ba ma so fada kuɗi ta fitina, ba ma so. A yi zaman lafiya muke so a Najeriya.
Sunana Babarin Grace. Abin da ka damuwa security.
Kamar tsaro kenan.
Tsaro ne damuwa, ba aiki a taimaka mata kuma ba aiki samsam.
Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
To madalla, gaida Hassan Umar Tambuwal da wannan rahoto. Ana tare ne da yadda sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma ana iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da ma Instagram. Yanzu ko ga Ibrahim da ci gaban labaran duniya.
To baba, Faransa da Burkina Faso sun kawo ƙarshen ayyukan sojojin Faransa a wannan ƙasa ta yammacin Afirka a hukumance, a cewar rundunar sojin Burkina Faso jiya Lahadi, bayan wani buki na saukar da tutar Faransa a sansanin sojojin Faransa na musamman a jiya ɗin. A watan Janairu, Burkina Faso ta baiwa Faransa wata guda ta janye sojojinta saboda ta kawo ƙarshen yarjejeniyar sojin da ta sa sojojin na Faransa ke yakar 'yan tawaye a ƙasar ta. Tana mai nuni da shawarar da ƙasar ta yanke ta kare kanta da kanta. Ficewar Faransa zai buɗe wani sabon babi a yaƙin da Burkina Faso ke yi da ƙungiyoyi masu da'awar kishin Islama waɗanda ke da alaƙa da Alƙa'ida da ISIS, wanda tuni suka ƙwace wagegen yankin ƙasa suka kuma raba miliyoyin mutane da muhallansu a ɗokacin yankin Sahel kudu da Sahara. A ƙarshe, ƙasar Koriya ta Arewa ta ƙaddamar da aƙalla makamai masu linzami biyu masu gajeren zango a cikin tekun gabashinta Da safiyar yau ɗin nan Litini, 'yan sa'o'i bayan da Amurka ta gudanar da atisayen jiragen sama da Japan da Koriya ta Kudu. Gwajin na yau Litini shine na uku cikin manyan gwaje-gwajen da Koriya ta Arewa ta yi a wannan shekarar. Muna sane da take-taken sojojin Amurka kuma muna ɗaukar mataki, a cewar ta.
Ta kai da Ibrahim Ka-Almasi Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, a yau da aka shigo makon babban zaɓen Najeriya, masu sharhi da yana ci gaba da fashin baki akan zaɓen na ƙarshen mako, inda 'yan Najeriya za su zaɓo sabbin sabon shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya wanda za su tafiyar da harkokin ƙasar shekaru 4 masu zuwa. Shi ma shahararren ɗan jaridar Najeriya wanda a halin yanzu yake gudun hijira a London, Jafar Jafar, ya bayyana wa Baballe yadda yake kallon wannan zaɓen, ga kuma bayanansa.
Fatanmu dai shine a yi zaɓe a gama lafiya, kuma wannan zaɓen ya bambanta da dukkanin zaɓuɓɓuka da aka shayi a waɗancan shekarun a baya, tun da dimokuraɗiyya ta ɗore a ƙasar. Za ka ga wannan zaɓen kaman akwai ƙarancin amfani da kuɗi domin wato wanzar da shi, domin babban bankin Najeriya na CBN ya sa matakai da yawa tun kafin zaɓen, ana ta sa'insa, ana sa toka sa katsi tsakanin shi da wato jam'iyyar da ke mulki, ko kuma ce 'yan jam'iyyar da ke mulki. Wasu daga cikinsu ba su ji daɗin al'amarin da ya faru ba na wato canja kuɗi dab da shiga zaɓe. Kuma zaɓe ƙasashen da ba su ci gaba ba irin su Najeriya, da ba a ci gaba ba kamar Najeriya da yawanci ƙasashen Afirka, za ga kuɗi yana tasiri a zaɓe, saboda yawanci akan ba wa mutane kuɗi domin a siyi imaninsu ko a siyi tunaninsu su zaɓi abin da ba shi ba ne, watakil idan har da kansu za su je su yi zaɓen ba a ba su komai ba. Kaga wannan zaɓen ya fita da ya bambanta da ragowar, tunda kuɗi in ma an ba da shi ba shi da yawa, so ka kuɗi ba zai tasiri ba. Ka ji da yanda muke kallon hasashen yanda abubuwan za su kasance. Sai kuma dan matsalolin rashin tsaro da ke faruwa a wasu wuraren ƙasar da watakil zaɓe za ka ga jama'a ba za su fita ba saboda tsoron cewa za a iya zuwa a far masu, kamar a kudu maso gabashin ƙasar nan, ɓangaren ƙabilar Igbo, za ga cewa suna.